Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Kowa ya yi shiru a wajen, ita kaɗai suke saurara. Hajiya Mama da kowa ma a wajen ya nutsu ta ci gaba da magana. Wataƙila a sambatun da take za ta faɗa musu labarin rayuwarta ta baya. Ta ce, "Kar ku damu, idan har kuna da lokaci a yau zan ba ku labarin wace ce Sumayya, sannan wace iriyar gwagwarmaya ta sha a rayuwarta ta duniya." Gaba ɗayansu babu wanda ya motsa, zuba mata idanu suka yi, ta je ta sa luɗufi ya yi fitsari, ta dawo ta zaunar da shi a cinyarta, sannan ta fara da faɗin: "Kamar yadda kuka sani, sunana Sumayya, iyayena 'yan asalin Ɗanbatta ne, an haife ni da sauran 'yan uwana duka a Ɗanbatta. Yanayin aikin mahaifina ne ya sa muka koma Maiduguri da zama. Hajiya, na san kin ji labarina a wajen ƙawarki, don ita ma ɗaya ce daga cikin irin mutanen da na takurawa na addaba lokacin ina ƙarama. Zuwanmu Maiduguri bai sauya ni da komai ba, sai ma ƙara ta'azzara rashin jina da ya yi sakamakon haɗuwa da yara kamata. Ummana ba ta taɓa cewa Allah wadai da halina ba, a kullum fatanta Allah ya shirya ni. Ta sani wata rana zan bar ƙiriniya ne. Ta ɗauki dukkan abubuwan da nake yi a matsayin yarinta, yaro sai da kazar-kazar. Wata rana wani baffana ya zo hutu, ƙani yake ga mahaifinmu, sai ya tarar ina nan da halina na jan faɗa da tsokana. Dama tun a Ɗanbatta shi kaɗai ke iya duka na ya zauna lafiya. Ya shigo ya ji Umma na yi min faɗa akan wani rashin ji da na yi a makaranta. Kawai baffa ya zabura zai dake ni da taɓarya. Umma na zaune tana tankaɗe, tana ci gaba da yi min faɗa. Yanda ya taso da ƙaramar taɓarya zai dake ni, ni ma haka na tashi na yi wajen Umma a guje ina ihu. Ita kuma tana ɗaga kai ta gan shi da taɓarya a hannu yayo kaina. Ganinsa da taɓaryar nan ya sa ta yunƙura za ta tashi don kar ya illata ni. Miƙewar da za ta yi, ji kake ƙawo ya buga mata kai da taɓaryar nan. Garin tuwon ya zube a ƙasa. Na yi tsalle na haure garin Umma da Baffa na yi waje da gudu. Kaɗan kenan daga cikin artabin da iyayena suka sha a kaina. Ana cikin wannan yanayin aka yi wa yayuna mata biyu aure. Na sha kuka sosai saboda bana so gidanmu ya ragu. Na fi son shi a ciki ta yanda zan tsokali wannan na koma kan wancan. Bayan haka ma mun saba sosai, ina son su, su ma suna so na. Duk kalar ta'adi da ƙiriniyar da zan musu ba sa damuwa. Suna shagwaɓa ni sosai, suna ririta ni kamar ni ce auta, nan kuwa ina da ƙanne biyu, mace da namiji. A kwana a tashi na kai shekaru 11 ina zuwa makarantar boko da ta allo. Aji na shida a primary, a allo kuwa na yi kusan izu 9. Daga baya sai babanmu ya maida ni islamiyyar da ke gaba kaɗan da layinmu. Tun a wannan ƙananan shekarun nawa na fara samun samari kamar wata babbar mace. Yara su zo, manya su zo, babu wanda suke so sai Sumayya. Baba kuma yana so na sauke Alƙur'ani ko da ban gama boko ba, don a cewarsa boko ba a gama ta, amma karatun addini idan yaro bai da shi ya yi aure, to wani yana dawwama babu ilimin addini. Sai a samar da uwa mara ilimin addini a al'umma. Saurayina na farko wani barbaɗaɗɗen matashi ne wanda ke zuwa unguwarmu sana'a. Wata rana na fito daga Islamiyya za ni gida, ya ganni ya tsaida ni. Sunana kawai ya tambaya da unguwarmu da layinmu, daga nan bai sake ce min komai ba. Da dare sai gashi ya zo wajena. Ummanmu har ta ce ba zan je ba, ta koma ɗaki. Na lallaɓa na ɗauki takalmina da hijabina da na yi sallah da shi, na yi wuf na fice, zuciyata cike da murna. Ko babu komai, yanayin yadda ƙawayena ke zuwa zance abin na ban sha'awa. Duk da cewa sun girme ni, sun isa zancen, ni kuma na ƙagu in gani ma an fara bari na tsayawa da wani. An daɗe ana zuwa wajena amma su baba na hanawa da sunan wai ban girma ba. Yanzu kuwa tunda na fara al'ada wata 2 da suka wuce, ƙirjina ya fara tasawa. Umma takan ce na girma, don haka babu mai hana ni zuwa zance nema. Ina fita na haɗu da wannan bawan Allah da ya tsaida ni a hanya da rana. Ba tare da na gaishe shi ba na ce masa, "Bawan Allah, zance ka zo?" Cikin mamaki ya kalle ni ya ce, "Eh, na zo ne don mu san juna. Tun ɗazu da idona ya sauka akan ƙwayar idanuwanki, na ji soyayyarki ta kama zuciyata. Shine na zo in sanar da ke ina son ki, ina fatan ke ma kina so na." Wata irin dariyar murna na yi, na yi juyi sannan na ce masa, "Ni ma ina son ka, to yanzu mu yi zancen." Kansa ne ya ɗaure sosai, shi bai san me nake nufi ba. Saboda ga dai zancen nan muna yi. Ni kuma na amsa masa da ina son sa ne kawai, ba don na san menene so ɗin ba. Sannan a zatona shi zancen da ake yayata ana yi tsakanin saurayi da budurwa wani wasa ne. Na yi shiri tsaf a kafta wasan, don haka na sake ja da baya, na gyara zaman hijabina, Na kalli kwan fitilar da ke haske mana fuska. Na buɗe baki zan yi magana, na ji an ja ni cikin gida, an ɗirma min dundu. Ba kowa ba ne face umma na. Ƙara na sake, na ruga cikin gida da gudu ina kuka. Umma na ta jima a waje kafin ta shigo, bata jima da shiga ba baba ya dawo daga masallaci. Nan ta labarta masa ƙudurin zuwan wannan bawan Allah. Baba ya ce, "Kin san dai Sumayya karatu take yi, ban shirya yi mata aure yanzu ba. A jira ko sakandare ta shiga ta yi aji 3, in ya so sai a yi mata auren." Na sanar da shi komai malam, kuma ya fahimta, yaron yana da hankali. Yanzu dai ina sake neman alfarma a wajenka, mu dage da yi mata addu'a. Yarinyar nan har yanzu ba ta da cikakken wayon sanin zaman duniya da zama da mutane. Ina tsoron a yi mata aure a nesa, yaya za ta yi? Yanda kowa ya yi a gidan miji haka za ta yi, kar ki wani damu kanki. To Allah dai ya shirya min ita, ya kawo mata miji na gari. Malam ya amsa da amin. Baba ne ya kula da fushin da nake yi, ya kira ni ya lallashe ni ya bani alawa, sannan ya dinga min hira. A cikin hirar tasa ne na gane duk wani abu da yake so ya koyar da ni. Na nutsu sosai ina karɓar darasin da labarin ya ƙunsa har bacci ya fara ɗiba ta. Tashi na yayi ya ce in je in kwanta. Da safe zai ban wani labari mai daɗi. Sallama na yi musu na tafi ɗaki na kwanta. In takaita muku labari, tun daga zuwan bawan Allah nan sai ya zamana samari kamar jira suke a buɗe musu hanya, wannan ya zo wancan ya tafi da sunan an zo waje na zance. Da a ce iyayena masu kwaɗayin abin duniya ne, tabbas da sun tara kuɗi a kaina saboda na yi samari kala-kala, masu sakakken hannu, na kuma yi masu dunƙulallen hannu. Na yi samari manya da yara, ina nufin wanda suka isa aure suke so su aure ni da waɗanda wasa ne kawai ya kawo su. Baba fa abin ya sha masa kai, ya yi masa yawa, ya kuma gaji. Don haka a cikin manema na, Bukar shi ne natacce kuma wanda yake da alamu na nagarta. Hankalin baba ya kwanta da shi ƙwarai, nan da nan baba ya hau bincike a kansa ba tare da ɓata lokaci ba, baba ya gano cewar Bukar bai da wata matsala, yana aikin gwamnati sannan yana sana'a. Don haka baba ya bashi izinin turo manya don a yi magana gemu da gemu. Abu kamar wasa sai ga magana ta yi ƙarfi har an sa ni a lalle. A lokacin kwalin firamare ne kawai da ni a hannu, sai Ƙur'ani da hadisai da na haddace. A ranar da na cika shekara 15 cif cif, a ranar aka ɗaura min aure da Bukar. Ina son Bukar sosai, shi ma kuma yana so na ƙwarai, don bai haɗa soyayyata da komai a wannan lokacin ba. Tun ina murna zan auri wanda nake so, har ido ya zo ya fara raina fata, da na ga da gaske raba ni za a yi da umma na a kai ni wata unguwar. Nan da nan na fara kuka, kukan da ya ɗaga wa kowa hankali. Yayar umma na ce da muke kira Inna ta kira ni ɗaki tana lallashi na tare da yi min nasihar da har yanzu ina amfani da ita kuma ina jin daɗin amfani da nasihohinta. Ce min ta yi na bi mijina sama da yadda nake bin iyayena, domin ita mace sai mijinta ya nutsu da ita, ya yarda da ita, ya amince da ita sannan za ta shiga aljanna. Kar na sake na fita ba tare da izinin mijina ba, in sani duk inda na taka ƙafata ba da izinin mijina ba ina tako ne a cikin wuta. Ta umarce ni da kar in zama mai rowa ga mijina. A wannan lokacin ban fahimci me take nufi ba, sai daga baya na gane ma'anar rowar da take nufi. Domin haƙƙinsa ne a kaina, ba shi da wajen da zai je ya samu nutsuwa sama da wajena, in dai ba so nake ya aikata abin da ba shi kenan ba. Ta ce min in kula da girki da kuma tsafta, domin dama ni mai tsafta ce kuma mai yin abinci mai daɗi ne. Ta hana ni yawan kai ƙarar miji ko bawa dangina ko danginsa labarin irin zaman da muke ciki, domin mace mara sirri ba macen zama ba ce. Tona asirin gidana zai kai ni ga dana sani, ko dangin miji su tsane ni, ko dangina su tsane ni, ko kuma su tsani mijina. In takaita muku labari, Inna ta min nasiha sosai masu matuƙar amfani da sanya ni nutsuwa. Da dare aka kai amarya, ina ji ina gani dangina suka bar ni a gidan Bukar. Gidan da har yanzu ko a bacci na hango shi sai gabana ya faɗi. A daren ranar ba tare da tausayi ba, Bukar ya karɓi haƙƙin aurensa. Saboda tsabar rashin tausaya min da ya yi, sai bayan da komai ya lafa ne Bukar ya shiga damuwa ya hau ririta ni. Iyayena sun yi min gara sosai ta yanda daidai da ashana Bukar bai siya ba, har muka kai watanni 3. A lokacin da gara ta fara ƙarewa, a sannan ne na fara fuskantar wasu daga ɓoyayyun halayen Bukar da ba mu sani ba. Ɗaya daga halayensa shine rashin kulawa, rashin tausaya min idan bani da lafiya. Wata rana na tashi da tsananin ciwon kai da ciwon mara, kalar wanda ban taɓa yi ba a duniya. Ina ta murƙususu kamar zan mutu, amma haka Bukar ya sa kai ya bar gidan. Ba sannu babu Allah ya sawwaƙe, haka ya je ya dawo da buƙatarsa gare ni. Gashi idan ya fara abu ɗaya sai na jigata.
Na nuna masa ban da lafiya, ba zan iya ba. Buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Na kula sai kin ga ina son kasancewa da ke kike tsoro da ciwo ko ki yi ta wani nishi kina langwabewa. To ki sani ni babu ruwana. Dole ne ki bani haƙƙina, bana son jin wani uzuri." Ba zan iya ɗaga kaina ba ma balle in amsa masa. Nan da nan ya hauni da faɗa da masifa akan me yana min magana zan masa shiru. Cikin ɓacin rai ya nufe ni zai kasance da ni. Jinin da ya gani a jikina ne ya tsorata mu duka ni da shi. Ja da baya yayi yana kallo na. "Sumayya, wannan jinin menene? Ba wancan satin kika gama al'ada ba?" A wahalce na kalle shi da idanuna suka koma jajawur, na yi masa alamar e da kaina. Wata tsawa ya sakar min yana tambaya ta jinin menene. Ban san sanda na sanya kuka ba, don nima ban san ko na menene ba a jikina. Me zai sa yana ganin laifina? A zato na asibiti ya kamata mu je. Kawai Bukar sai ya sa kai ya fita ya bar gidan. Ba shi ya dawo ba sai tsakar dare ya kira ni wai ina abincinsa. Na ce ban dafa ba domin ba ni da lafiya, ba zan iya hora ice ba. Zage-zage ya fara yi yana faɗa min oho ni na sani, shi cikinsa dama a cike yake. Ya gyara kwanciyarsa ya bani baya. Ni kuma a lokacin nan ina jin wata matsananciyar yunwa. Ban karya ba tun safe, ban ci na rana ba, ga dare ya rufa. Kayan abincinmu duka sun ƙare. A taƙaice dai Hajiya Mama, tun daga ranar na shiga cikin azabar horon yunwa da rashin abinci a gidan Bukar. Ta wani ɓangare kuma Allah yana ta buɗa wa Bukar hanyoyinsa na samu. Sai da ya zamana yana da garke-garke na shanu, tumaki, awakai da kaji. Zabbi kuwa ba su da iyaka. Mun kusan shekara ɗaya da aure ni da Bukar babu haihuwa. Abin ya fara damuna duka ni da iyayenmu akan kawo mana maganin tsaida jini da na neman haihuwa daga gida. A lokacin nan har ta kai ta kawo Bukar ya fara goranta min akan rashin haihuwa. Wata rana ya fita sai na fara tunanin yin girkin sahur saboda azumi za mu fara, kuma shi ne azumina na farko a gidan miji. Gashi babu ko hatsi a gidan, sai na yi masa waya na ce, don Allah ka aiko yaro a kawo min abin da zan dafa mana mu yi sahur gobe azumi. Buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Kin haifi yaron da zan aiko miki ne? In baki haifa ba ki jira ki aje ɗan aike, ni tafiya ma zan yi, ba da ni za ki fara azumin ba. Ke Sumayya, bari fa ki ji, na gaji da zama da macen da bata haihuwa, amma kar ki damu, na kusan ɗaukar mataki akan hakan." Ba tare da ya jira me zan ce ba ya kashe wayar tasa. Bakin cikin duniya duka ya ishe ni, ban ma san yaya zan yi ba saboda babu abin da zan dafa. Na kuma faɗa masa ya ƙi ya bani gamsasshiyar amsa. Ga shirye-shiryen tafiya da yake yi akan harkar kasuwancinsa. Haka na zauna bai dawo ba sai yammaci. Yana zuwa ya ɗauki jakarsa wai ya samu mota da za su wuce. Na yi masa maganar abinci ya ce bai da shi. Har ya fita ya komo ya kalle ni ya ce, "To ni zan tafi, ki kula da kanki, ban yarda ki je ko nan da can ba don ba na son yawo, sai na dawo." Ƙala ban ce masa ba ya sa kai ya fice. Ba ni da komai, ba ni da kowa a cikin gidan nan. Haka aka ɗauki azumi washe gari ba tare na yi sahur ba. Kafin sha ruwa na galabaita na fita hayyacina. Ina nan kwance kamar sanda aka sha ruwa. Banda abin da zan ci na buɗe baki. Na yi kuka iya kuka har na gaji na daina. Yau ne azumi na farko a gidan mijina, babu ko farau-farau da zan kora. Gidanmu na tuna yadda ake yin shan ruwa. Iyayena ba hamshaƙan masu kuɗi ba ne, amma ba mu rasa komai na buƙatar yau da gobe ba, balle kuma ci da sha. Ruwa na yi ta sha, cikina na ƙullewa yana zafi, to yaya zan yi, shi kaɗai gare ni. Ina nan zaune baccin wahala ya ɗauke ni bayan na yi sallah. Ban farka ba sai cikin dare. Na tashi na yi alwala na yi nafila na kai wa Allah kukana. Ni kaina ina mamaki a yanda halayyata take a ce ina zaune namiji yana min kalar waɗannan abubuwan ba tare na tanka ba, ko kuma a ce na faɗa wa iyayena. Har yanzu in ba zubar jinin da nake ba suke taimaka min da magani, babu wanda ya san wace irin rayuwa nake yi da Bukar. Na riƙe nasihar innata da gaske, ta riƙe sirrin aure. A haka aka kira sallah, na tashi na duba lokaci a wayata, na ga lokacin sahur yayi. Na ɗauki ruwa na sha, na zauna ina karatun Alƙur'ani. Aka yi asuba na yi sallah, na hau share gida, na yi wanka, na maida baccin gajiya. Da ƙyar nake iya buɗe idanuna. A haka maƙociyata ta yi sallama dab da za a sha ruwa, ta kawo min kunu. Wannan kunun jinsa na yi kamar an kawo min ƙwaryar nono. Godiya na dinga yi mata sannan ta tafi. Tana mamakin yadda ta gani. Ana shan ruwa kuwa na kafa kaina a kunun nan na shanye shi tas. A sannan ne na dinga yanka zufa. Ba a jima ba na ji wani ƙarfi-ƙarfi a jikina. Tashi na yi na yi alwala na yi sallah ba tare na cire hijabi na ba na wuce ƙofar gida. Hadari na gani ya taso sosai, gari sai walƙiya ake yi. Kulle gidan na yi na taka da ƙafa zuwa gidan babbar yayarmu. Ina tafe ina neman gafarar Allah.
A ganina Allah ya ga halin da nake ciki. In na zauna mutuwa zan yi, shi ba shi da asara. Uwata da ubana da ‘yan uwana ne ke da asarar rashina. Kafin na isa ruwa ya kece irin mai ƙarfin nan. A haka na shiga gidan ‘yar uwata. Ina makyarkyatar sanyi. Ko na shiga gidan bata gane ni ba da farko, sai daga baya ta taso da sauri ta rungume ni. Na rungume ta muka fashe da kuka a tare. Mamakin ramar da na yi da baƙin da na yi sun cika mata zuciya. Sai da muka yi kukanmu mai isar mu, sannan muka lallashi kanmu. Ta shigar da ni cikin ɗaki ta bani kaya na sauya. Na zauna na faɗa mata wani ɓangare daga cikin rayuwar da nake ciki. Yayarmu ta yi kuka sosai na tausayi na. Sannan ta tashi ta haɗa min kayan abinci kala-kala. Tana gamawa ta bani kuɗi, sannan na ci na ƙoshi. Ta so na kwana, na ce mata a gida zan tafi. Ta umarce ni da kar in faɗi halin da nake ciki a gida, hankalin Umma zai tashi. Godiya na yi mata sosai muka fita ƙofar gida. Abin hawa ta sama min ya ɗauke ni da kayana sai gida. Tun daga bakin ƙofar gidan na gane mugun ya dawo. Ji na yi gabana ya yanke ya faɗi. Babu abin da nake faɗi da ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau shi kenan tawa ta ƙare ni Sumayya. A bakin ƙofa muka haɗu da shi, yana bi na da wani irin mugun kallo. Ba tare na kula shi ba na sauke kayan abinci na na shige gidan. Ya ɗan jima kafin ya biyo ni ciki. Yana shigowa na buɗe baki don yi masa sannu da zuwa. Ya ɗaga hannu ya dakatar da ni, sannan cikin fushi ya ce, "Daga ina kike?" Cike da jin tsoron mai zai je ya zo na ce, "Daga gidan yaya babba nake, ta ce ma tana gaishe ka." "Ok, wato baki ji magana ta ba ko? Da na hana ki fitar sai da kika fita ko? Kin je kin tona asirin gidana. Ban ce kar ki fita ko da ƙofar gida ba." Zuciyata ce ta fara hassala. Akan me zai ce ba zan fita ko ƙofar gida ba bayan bai bar ni da komai na ci ba? Mutuwa yake so na yi? Na ce, "Kar ka manta baka bar min komai na ci ba. To ta yaya zan rayu tunda ni ba dutse ba ce?" "Au, ni kike mayarwa da magana? To da kyau." Cikin fushi ya fita ya bar min gidan. Ni kuwa nan take na haɗa murhu na ɗora girkin sahur. A haka muka rayu na tsawon sati guda. Baya min magana, baya kula ni, baya kowace mu'amala da ni. Shi ala dole fushi yake yi da ni. Ga abinci ya sake ƙarewa. Dan ma bana almubazzaranci, ina tattalawa tunda na san ban da shi. Bawan Allah nan haka zai dawo a ƙoshe. Ina zaune babu ci babu sha balle sutura ko sauke haƙƙin aure. Na gaji matuƙa. Yunwa ba abokiyar wasan kowa ba ce. Washegarin na tashi gidanmu na nufa kai tsaye, na tarar da umman mu kwance a tabarma tana shan iska. Ƙanwata na fere dankalin shan ruwan azumi, ƙanina yana wanke banɗaki. Gaba ɗayansu dai babu wanda ya gane ni a cikinsu sai umma na. A ranar na tabbatar da cewa uwa ta daban ce. Ƙannena haka suka dinga zubar da hawaye. Ummanmu mace ce mai dauriya, amma sai da ƙwalla ta tara a idanunta. Ta kama ni muka zauna ta ce, "Sumayya, me ya same ki? Shin jinya kika yi ne ko me?" Kuka na fashe da shi, sai da na ya ishe ni sannan na ce, "Umma, tun farkon auren nan da na ce miki mijina mai kulle ne, kuka ɗauke ƙafafunku a gidan nan. Ni ma ba bari na zuwa yake ba, wannan shine dalilin da yasa ba ku san irin azabar da ‘yarku take sha ba. Yau ma na ji zan rasu ne in ban zo na nemi taimako ba, shine dalilin zuwa na." Nan na kwashe komai na faɗa wa umma na. Hawaye ne yake zuba a idanunta kamar an buɗe famfo. Ta kalle ni cikin tausayawa da so da ƙauna irin na iyaye ta ce, "Wannan shine labarin da yayarku take kokwanton faɗa min? Sai ta ce tana da magana da ni sai kuma ta fasa? Tabbas biri yayi kama da mutum sak." Abubuwan na ɗaure min kai. A ce unguwanninmu babu nisa, ko ciwo muke aka faɗa miki baya bari ki zo ki gaishe mu. Ni kuma ina hana su zuwa ne saboda kar mu ja miki matsala ke da mijinki, dan wasu haka suke kulle gare su. A raina wata rana nakan ce mijin Sumayya na son ta da yawa, shi yasa yake kishinta. Ashe ashe azaba yake ta gana miki. Babu komai, ki bar wa Allah kin ji, zaki tafi da abinci da ya ƙare za a aiko miki da wani. Ni dai fata na ku zauna lafiya, wataƙila ba shi da shi ne. Na ce umma kenan. Ai maganar babu a wajen Bukar bata taso ba, saboda mutumin nan zuwa na ya fara kiwo da rago da tinkiya, yanzu har garken shanu yake da su. Ko da madara da nono zan rayu. Allah ya sa wa dukiyarsa albarka ta yadda a kullum faɗi yake yana cewa ni ce abokiyar arzikinsa. Gashi daga zuwa na arzikinsa ya haɓaka, dama an faɗa masa ni abokiyar arzikinsa ce. Idan na tambaye shi wa ya faɗa masa sai ya yi shiru. Kin ga kuwa babu talauci sai tsabar mugunta kawai. Haka ne, karki damu, komai zai zo ƙarshe ne wata rana da yardar Allah. A ranar na ga gata daidai irin na iyaye masu ƙarfi madaidaici irin nawa. An mun 19 ta arziki, babana da kansa ya maida ni gida. A hanya ya dinga yi min nasiha, yana bani shawarwari masu matuƙar amfani. Godiya na yi masa bayan ya ajiye ni ya wuce. Shiga na yi gidan da kayan.
Wanda ba zan iya ba na sa aka shigar min da shi. Da bawan Allah nan ya dawo ya ga abinci, sai ya sake ɗaukar fushi da ni. In ya sa kai ya fita sai ya kai ƙarfe 1 ko 2, wata rana har ƙarfe 3 na dare. A ya dawo da wuri shine zai kai 12 na dare. Da sallah daga gidanmu aka yi min kayan sallah, hatta da takalmin da zan saka da jaka. Hakan sai ya sake hassala shi, sai ya zamana ni dai gani nan kamar hoto. Don kuwa babu haƙƙin aurena da yake saukewa, abin har yana bani mamaki, a yanda yake da tsananin buƙata a ce sai ya yi watanni bai kasance da ni ba. Wata rana idan ya dawo daga yawonsa sai in ga ya shiga ban ɗaki ya tsaftace jikinsa, sannan ya dawo ya baje kamar jakin da ya yi aiki ya gaji, sai kuma safiya. Yanzu dai babu yunwa, ba rashin sutura, sai rashin miji, tunda ya saba min da yawan kasancewa da ni. Yanzu kuma kwata-kwata bana gabansa. Kawai sai na yanke hukunci in nemi waliyinsa na kai masa ƙara, tunda shi ne kaɗai zai iya tsawatar masa. Haka kuwa aka yi, ta waya na kai ƙararsa saboda ina jin kunya da nauyin faɗan irin wannan maganar. Nan da nan kuwa waliyinsa ya bani haƙuri, sannan ya ce zai ɗauki mataki akan haka, kar in damu. Kawai sai na kwantar da hankalina a tunanina tunda waliyinsa ya sa baki komai zai wuce. Kwatsam ina zaune sai gashi ya faɗo kamar tsawa, ya hauni da bala'i, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gargaɗi ya yi min kar in sake kai ƙararsa. Ban san sanda zuciya ta ɗebe ni ba, na fara mayar masa da magana ni ma. Nan dai muka yi kace-kace da shi, ya fita yana surutai. Tun daga ranar sai muka zamo kamar wasu 'yan iska, ko da yaushe cikin kai ƙara da sulhu. Wata rana har gaban mai unguwa abin ya ishe ni sosai, ya ishi iyayena. Mahaifana suka ce su fa sun gaji, idan ba zai iya ba kawai ya sawwaƙe min, su ba su gaji da ni ba, in koma gida kawai in zauna. To da ya ji haka sai ya sassauta na kwana 2, yawon da yake na dare bai fasa ba sai abin da ya ƙaru. Kasancewa da ni kuma sai ya ƙara ragewa. Inda ina wata 3, yanzu har wata 4 ina kaiwa bai kasance da ni ba. Kwatsam sai na fara jin labari ana raɗe raɗin yana bin maza. Ranar na shiga matsanancin tashin hankali da damuwa, da na tunkare shi da maganar ko kula ni bai yi ba. Jinin da ke zuba daga jikina har yanzu bai daina ba, magani sai dai a kawo min daga gida, babu ruwansa da halin da nake ciki. Duk sanda ya kasance da ni kuwa haka yake goge min jiki da wani jan ƙyalle. Ban san me yake yi da shi ba, duk sai na ji jikina ya mutu. Akwai abubuwa da dama da ban san ma'anarsu ba a zamantakewata da Bukar. Rayuwa ce kawai ake yi wata iriya mara fassara. Auren soyayya ya juye ya koma auren ƙiyayya da ƙunci da wahala. Ciwo idan ya kama shi ya dinga kuka kenan, yana faɗin shi kenan zai mutu bai da magaji tunda ya auri mara haihuwa. Idan ya warke sabon gori ya tashi kenan na rashin haihuwa. Lissafin shekarun aurenmu kuwa a bakinsa har da kwanaki da awanni da mintuna duk ya riƙe a kansa. Wata rana kwatsam ina zaune ya zo yana wani faɗa, yana firirita kamar budurwar da ta so shiga duniya. Ya kalle ni a wulaƙance ya ce, "Ke Sumayya, ni fa aure zan yi, na gaji da zama da ke haka, ke ba haihuwa, gashi lokaci tafiya yake yi, haka kawai in zauna ban da magaji, ga dukiya Allah ya bani." Matsanancin mamakinsa ne ya kama ni, mutumin da baka riƙe mace ɗaya da kyau shine kake neman ta biyu? Murmushi na yi na ce masa, "Allah ya sanya alkhairi Bukar, Allah ya sa auren ya zama silar alkhairi, amma ka sani muddin ka sake ka yi aure ka wulaƙanta ni akan rashin haihuwa sai na tafi na barka, wannan alkawari ne, tunda dama kana cewa ga mata nan kamar ledar pure water, sai ka sake samun wata. Ka sa a ranka kuma ka ajiye a kwakwalwarka, na faɗa na sake faɗa, duk ran da ka wulaƙanta ni ko ka goranta min rashin haihuwa bayan ka yi aure to zan bar gidanka. Dan barin gidanka cire ɗan kwali ma ya fi shi wahala a wajena wallahi." Ya yi matuƙar mamakin jin kalamaina saboda duk wata azaba da yake gana min a gidan nan ban taɓa ce masa zan bar shi ba, amma yau gashi har ina ikirarin barin aurensa. Nan take ya sassauta magana, ya gama surutansa ya fita, don a cewarsa an faɗa masa rabuwa da ni zai zama silar lalacewar arzikinsa. Duk shi ne dalilin da ya sa duk abin da za mu yi ko je ki gidanku bai taɓa ce min ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki.